Ai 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 za a harba Albani, suna murna. To da aka je lokacin hankalinsu ya tashi, su Alhaji Hamisu Dan Kabalu duk suka tattaru da wannan ɗan iskan da ake cewa Dan Lami Sharu, duk suka taru, aka danna kaset. Gashi wai na ce Shehu Tijjani ya buga kuɗin jabu, ya saci gwanjo, ya yi kaza. To aka karanta. Alga ta mala, wannan kaset ɗinka ne? Na ce sosai. Na ce ni sun rage min ma, ni awa 1.5 na yi. To sai jikinsu ya fara sanyi. Yanzu duk wannan maganganun da ka faɗi akwai hujja? Na ce kai baka ji ina faɗin littattafai ba? Ya ce. Na ce ga littattafan nan na zo da su buhu biyu, a dawo da kaset ɗin, duk abin da na faɗa a tsai da kaset ɗin, a buɗe a karanta. Sai ce a'a, su sulhu ake so a yi. Sai na ce ban yadda ba. Na ce kai zai yi sulhu tsakaninka da barayi a Zariya? Ya ce a'a. Na ce to waɗannan ba sulhu, sai dai a ja kaset ɗin nan. In abin da na faɗa waɗannan sun zama arna, to a kai su duk a kashe su, sun zama arna. Sai shi wannan ɗan Lamin shiru ce toron kudu da kaji. Na ce kada Allah yi mana shiru, arnan banza, arnan wofi. A lokacin su kansu yan Izala da suka bi musu Alhaji Usman duk jikinsu ya yi sanyi. Yace arnan banza, arnan wofi, ana maganar musulmi, wai baka izini kai magana? Alhaji Hamisu Dan Kabalu, to Malam Awalu, mu je mu zauna lafiya. Na ce Alhaji, kai mana shiru, me za ka gaya mana? Tun muna yara shehu ne.